Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa.
Karanta muku littafin Mutuncin Ya Mace, wallafar Hafsat Hafnan da kuma Zainab Chubadu. Wanka ta koma ɗaki ta yi, sannan ta ɗauko wata simple doguwar rigar material ta saka mai launin kalar maroon, sannan ta fesa turare mai sanyin ƙamshi, ta fito sanye da ɗan ƙaramin hijab wanda ya taimaka wajen rufe mata cikakken ƙirjinta. A nutse take takowa har ta fito falon. Kallo ɗaya ta yi wa Asma'u da ke zaune a dining tana latsa waya. Kicin ta koma ta ɗauki abincin Gwaggo ta je ta kai mata, sannan ta wuce ɓangaren mama. A falo ta same ta ta gama jera abinci a saman dining, zama ta yi a saman kafet ɗin ta gaishe ta, sannan ta miƙe ta koma ɓangaren su. Da sallama ɗauke a bakinta ta shiga, kai tsaye ɗakinta ta wuce ta zare hijabin da ke jikinta, sannan ta dawo falo. Kujerar gefensa ta ja ta zauna tare da kallon Asma'u kaɗan ta ce, "Good morning." Murmushi ta saki tana kallon tsakiyar idonta ta ce, "Morning, amaryarmu." Dagowa Suleiman ya yi ya ɗan kalle ta, sannan ya mai da kai kan abincin gabansa. Catfish ɗin Sumayya ta buɗe ta zuba masa, sannan ta tura masa gabansa ta sake zuba wani, ita kuma ta fara ci. Bata wani ci sosai ba ta miƙe a hankali za ta bar falon saboda yadda ta ji ta takura da zaman. Har ta kai tsakiyar falon ta tsinkayi muryarsa ya ce, "Maya." Tsayawa ta yi cak ba tare ta juyo ba, ya ce, "Dawo ki ci abinci, in dai ba so kike mu ɓata ba." Kamar za ta yi kuka haka nan ta juyo ta dawo. Bayan sun gama ne ya miƙe ya yi ɗakin Gwaggo. Gwaggo da ke zaune a saman kujera tana shan kunun gyaɗar da Sumayya ta kawo mata, ta wani galla masa harara ta ce, "Wai kai Manu, wannan matar taka haka take, bata san darajar manya ba?" Ƙura mata idanuwa ya yi, babu shiri ta ajiye kofin ta ce, "Na shiga uku ni Salamatu, to ni dai babu ruwa na, Allah ya baka haƙuri tun kafin ka sa na ƙware." Bai kula ta ba ya zaro wayarsa tare da kunna data. Don shi wallahi ma ya ma manta rabon da ya hau WhatsApp. Yana buɗewa kuwa messages suka dinga shigowa, ciki kuwa har da wata baƙuwar namba da ya ga ta yi mugun jan hankalinsa. Saƙon Muktar ya fara dubawa wanda duk rabi shaƙiyanci ne, ya yi dariya kawai tare da bashi amsa. Saƙon baƙuwar namban ya buɗe, bisa ga mamakinsa bidiyo ne mai tsayin minti 1 da saƙon 3, ba tare tunanin komai ba ya danna. Take kuwa bidiyon ya buɗe. Wani irin zufa ne ya fara keto masa tun daga tsakiyar sumar da ke kansa har zuwa goshinsa, da ƙyar ya iya tattaro sauran jarumtar da ta yi masa saura ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A can gidan Dr. Gana kuwa matarsa ce ke wa mai gadonsa masifa kamar haka. "Wallahi Balarabe ka cuce ni kuma ka ci amana ta, ka rasa wacce za ka lalata wa rayuwa sai ɗiyata ta ciki na, shi yasa aka ce ɗan adam butulu, idan ka yi masa rana shi kuma sai ya yi maka dare. Idan har ban manta ba, akan titi na ɗauko ka na kawo ka cikin iyalina, na suturta ka, na baka muhalli, sannan na baka aikin gadi, baka nemi komai ka rasa ba. Kama daga ci da sha da kuma kulawa ta musamman idan ka kwanta ciwo, shine Balarabe ka rasa abin da zaka saka min da shi sai lalata da ɗiyata? Ya ɗaya kwal da Allah ya azurta ni da ita. Har tsawon yaushe ma kuka ɗauka kuna wannan barnar ba mu da masaniya a kai? Don wannan ya nuna ba shi ne farau ba. Alamu ya nuna Fatima ta haɗe da rasa mutuncinta na ya mace. Wani mara imanin ya amshe budurcinta kuma ina tsammanin kai ne." Yayi da maganar gami da barkewa da kuka, nan ya kai masa mugun shuri. Balaraba da idanuwansa suka gama raina fata, zufa sai keto masa take yi ta ko ina, ya ce, "Alhaji ka yi haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne, lallai na kasance butulu, ka yi min alkhairi ni kuma sai na saka maka da shari, kuma ka yi gaskiya, ni ne namiji na farko da ya soma tarayya da Fatima. Ma'ana ni ne na kauda budurcinta, sannan kuma mun ɗauki tsawon lokaci muna aikata wannan abu ba tare da sanin kowa ba. Safara'u, ku fitar min da shi kafin in kashe banza a nan gurin. Ba ni waya ta, human right sai ta shiga wannan al'amarin." Magana yake yi da ƙyar, hannunsa dafa da ƙirji, jikinsa sai rawa yake yi tsabar tashin hankali. Ga wasu hawaye masu raɗaɗi da ke bulbulo masa a saman kunci, zuciyarsa kuma ta farfasa take yi sosai. Da sauri suka yi kansa ganin halin da yake ciki. Da ƙyar yake iya faɗin, "Lallai Sumayya ta yi gaskiya da ta ce sai na girba abin da na shuka, abin da nake yi wa 'ya'yan mutane sai an rama a kan nawa, wannan gaskiya ne, alƙawarin Allah kenan, ya Allah na tuba ka yafe min." Maganarsa ce ta yanke a yayin da numfashinsa ya tsaya cak. Wani irin ƙara Hajiya Safara'u ta fasa tana girgiza shi sosai. Amma Alhaji babu amsa. A fusace ta waiga ga Balarabe da ke bayanta yana wasu 'yan kame-kame, ta ɗauka masa tsawa tana faɗin, "Wallahi ka sani idan ya mutu kai ma sai ka mutu. Allah na tuba ma, in ban da ƙaddara ma har mai Fatima ta gani na burgewa tare da kai da har ta sakar maka jiki ka gama more ta."
Ko da yake ubanki ne ya jawo miki wannan masifar. Ta furta hakan idanuwanta akan Fanan da ke rusa kuka tana faɗin, "Don Allah Daddy ka tashi, ba zan sake ɓata maka rai ba." Wani tsawa uwar ta doka mata wanda ya sa ta da gigi cewa, "Shegiya, za ki je ki ɗauko mukullin mota mu kai shi asibiti ko kuwa sai mun rasa shi sannan hankalinki zai kwanta?" A ruɗe ta juya, bata ma san inda kanta yake ba. Nan ne ɗakin? Haka ta ji mom ɗinta ta faɗa. A sannan ne hankalinta ya dawo jikinta, ashe kicin ta nufa, da sai ta canja direction zuwa master bedroom ɗinsa ta ɗauko mukullin. Hajiya Safara'u ko da wasa bata bari Balaraba ya taɓa shi ba, ita da Basira mai aiki ne suka cicciɓe shi zuwa mota, ita da kanta ta yi driving zuwa wani private hospital a inda suka karɓe shi cikin gaggawa ganin halin da yake ciki, wanda ba za a iya tantance akwai rai ko babu a tare da shi ba sai an ji ta bakin likitoci. Ita kuwa Sumayya gama cin abincinta kenan ta shiga ɗaki don kwantawa ta ɗan huta saboda wani irin ciwon kan da ya saukar mata. Daga jiya zuwa yau tana cikin damuwa don kwata-kwata ta rasa gane kan man ɗinta, gabaki ɗaya ya bar shiga harkarta, ko magana take masa da faɗa-faɗa yake amsa mata. Haka ma idan ta je kusa da shi tashi yake ya bar mata wurin. Ta rasa laifin me ta yi masa yake gasa ta ruwan sanyi haka, amma ta shirya ta sa shi a gaba duk sanda kwanakin girkin ta ya zagayo. Yanzu a kwancen take amma bacci ya gagara zuwa, hawaye sai ɗiga yake saman zanin gadon, amma ko kaɗan bata damu ta tsaye da zubar nasu ba. Bata san da shigowarsa ba sai jin saukar aman maganarsa ta tsakiyar dodon kunnuwanta. "Ki tashi ki shirya kayanki, gobe idan Allah ya kai mu da sassafe za mu wuce Abuja." Da sauri ta tashi zaune idanuwanta a kansa. Tsaye yake a bakin gadon fuskarsa a murtuke tamkar bai taɓa sanin dariya ba. Kuma ba ita ɗin yake kallo ba, hannunta da ke riƙe da wani hotonsa wanda ya jike da ruwan hawayenta shi ya ƙura wa ido. Jiya ta ce, "Tafiya da sauri haka? Ni ku tafi abinku ku banni, zan zauna a nan da su gwaggo." Wani wawan kallo ya wulla mata wanda ya sa gabanta faɗuwa. Ya ce, "Uban wa kike son ki dinga bawa aikin dogon tafiya duk bayan kwana biyu? Idan kuma ke zaki juri zuwa sai in bar miki wannan aikin." Kai ta shiga girgiza masa, sabbin hawaye na ziraro mata. Ta ce, "Haba man, kai ba kaya ba, to menene kuma na hawan farashi? Idan laifi na yi maka don girman Allah ka gaya min in roƙi gafararka sannan a wuce wurin. Mu koma zaman lafiya mana kaji man, wallahi ba na son yadda kake yi min a yanzu." Ta faɗa hakan tare da rungumar kafaɗarsa ɗaya. Sosai ya ji tausayinta na ƙoƙarin tsurguwa a ransa, amma idan ya tuna da wani abu sai ya ji kawai ya tsane ta. Kuka ta sake fashe masa da shi ta ce, "Wallahi man, Maye tana kewar murmushinka, tana kewar dariyarka, tana kuma kewar ɗumin jikinka. In fact, Maye na kewar komai na man ɗinta." Sosai ya cika da mamakin ta yadda har aka yi sakaci ta faɗa tarkon sansa a lokacin da bai shirya sama mata gurbi a zuciyarsa ba. "Kaji man ɗina," ta sake furtawa cikin jan hankali. Hannu ya saka ya ɗago haɓarta, ƙwayar idanunsu ya gauraye da na juna. Dukkaninsu sai da suka ji wani irin abu na yawo a ransu. Tsawon lokaci suka ɗauka a hakan kafin daga bisani ya yi ƙoƙarin kau da shirin ya ce, "Sumayya, Allah dai ya sa ba so na kika fara yi ba, idan kuwa hasashe na gaskiya ne, to ina mai shawartar ki da ki gaggauta yakice shi daga cikin ranki, domin ban shirya sama miki gurbi a zuciyata ba. Don haka ki bar wahalar da kanki a banza, sannan ni baki min laifin komai ba. Ni ne dai kawai na ga dacewar na ɗauke miki kafa don ba na son ki cutu da yawa da sona, alhali ni ban shirya miki ba. Yanzu dai ki tashi ki cika umarni na ki haɗo kayanki, ba na son tarkace, akwatuna guda biyu kacal sun ishe ni, sai wasu daga cikin muhimman abubuwan ki da za ki tafi da su. Sannan idan kin gama shirya kayanki, bayan azahar za mu shiga Azare ki yi musu sallama." Yana gama faɗin hakan ya sa kai ya bar ɗakin. Ya bar ta a nan durƙushe tana rera kuka. Amma a ɓangare ɗaya tana mai farin ciki da ganin a yau za ta je ganin gida, za ta ga babanta da kuma mamanta da ƙaninta Imran, wanda rabanta da su tun ran da aka kawo ta zaman aure. Yana fita ɗakin Asmi ya shiga, ya tarar da ita ta ci gayu tana ɗaukar selfie da rabin ƙirjinta duka a waje. Sumar kanta kuma ta yanko shi ta gaba. Sai ta kafa ɗauri da ɗan kwalin da ake yayi. Sosai ta tsorata da ganinsa don hotunan da take yi ɗin Alhaji Madugu ne take son turawa, don hankalinsa ba a daidai yake ba. Zubewa ya a saman gadon yana ajiyar zuciya, idanuwansa akan silin ya ƙurawa waje ɗaya idanu. Asmi bata damu da ta bi ta kansa ba, alhali kallo ɗaya zaka yi masa kasan yana cikin damuwa. Amma ita kowa jikinta sai da ta gama ɗaukan hotunan ta aika wa Alhaji Madugu ta WhatsApp, sannan ta sallame shi ta kashe data game da saukar da ajiyar zuciya. Ajiyar zuciyar tata ne ya dawo da shi cikin hankalinsa ba tare da ya dubi inda take ba ya ce, "Asma'u, ke san baki ɗauke da daraja ba ko? Yanzu abin da kike yi ya fi ni mijinki muhimmanci ne? Ki ganni na shigo wajenki wani iri kuma ke san ina cikin damuwa kuma ina da buƙatar lallashi?"
Amma ke ko a jikinki? Kusantar inda yake ta yi tana wani yauƙi ta ce, "Mutum da ke da amarya kamar Sumayya, ina shi ina wani sauran damuwa kuma? Ai ina ce ni ɗin ma ban da sauran muhimmanci ne a gare ka, shi yasa ka je ka ƙaro aure ko? To ka je can mayar taka ta lallashe ka mana, don ba ni da wannan lokacin." Tana gama faɗin hakan ta jawo stool ɗin gaban mirror ɗinta ta zauna gami da ɗora ƙafar ta ɗaya kan ɗaya. Santala santalan cinyoyinta suka bayyana. Ci gaba ta yi da latsa-latsan wayarta tana murmushi, cike da mamakin ta ya tashi zaune. So yake ya maida mata martani, amma ganin cinyoyinta waje suka rinjaye hankalinsa, ya ce, "Asmi, please." Sai kuma ya kasa furta abin da ya yi niyyar faɗa sakamakon irin mayan kallon da take aika masa da shi. Ganin shirin nasa ya yi yawa ne, ta shiga juya wayar hannunta ta ce, "Uhum, Asmi, what? Me kake son faɗa?" Sosa kai yayi idanuwansa a kanta ya ce, "I need you please, kar ki min rowar kanki. Na yi kewarki sosai. Ki tuna na yi haƙuri fa, rabon da ki bani haƙƙina har naman." "A'a, dakata malam, wani irin haƙƙinka kuma zan baka? Dama akwai wani haƙƙinka ne da ya saura a wajena? Ina ce ka gaji da ni ne shi yasa ka kawo min abokiyar zama ko? To bari ka ji, babu abin da zaka samu a wajena. Ka je can ku ƙarata da ita, na bar mata kai, jarababbe kawai." Ta ja tsaki abinta, sosai abin ya so sa masa rai, wai shi Asma'u take cin mutuncinsa har take kiransa da jarababbe. Shi da zafi ya ce, "Asma'u, ni kike gaya wa baƙaƙen maganganu don kawai na nemi haƙƙina a wajenki har da kira na jarababbe? Babu komai, ki ci gaba, ai Allah na kallo. Amma ki sani na kusa ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki a kanki, lokaci kawai nake jira." Tashi yayi ya faɗa wanka yana jin ta tana bambaminta, astaghfirullah. Ba dan zargi babu kyau ba da sai ya ce watakila Asma'u ta soma kula wasu mazan ne a waje, shi yasa ta bar damuwa da shi. Bayan sallar azahar kuwa suka ɗauki hanyar zuwa Azare shi da Sumayya tare da 19 ta arziki shaƙi a but ɗinsa. Kimanin ƙarfe 4 saura suka isa Azare. Sosai su Babu Sheikh suka yi murna da ganin yadda ɗiyar tasu ta ƙara wani kyau da fresh, alamun hankalin ta kwance, amma hakikanin gaskiya damuwa ne falranta, rasa inda za su saka ta suka yi. Maman su Biba kuwa kamar ta haɗiyi zuciya ta mutu don baƙin ciki. Ko kaɗan bata so ganin Sumayya a hakan ba, ta so ne a ce Sumayyar ta faɗa hannun wanda idan an ganta ba za a iya shaida ta ba don wahala. Sai kuma gashi Allah ya nuna mata ikonsa, Sumayya da mamanta ba sami keɓewa ba sai misalin ƙarfe 5. Ta zaunar da ita ta sake yi mata nasiha sosai, sai hawaye kawai take yi tana amsawa da kai. Jikin mama sanye ta ce, "Sumayya, ina fatan dai ba kya fuskantar wata matsala daga abokiyar zamanki, mijinki ko kuma danginsa ko?" Sai ta ɗauki tsawon daƙiƙu sannan ta ce, "Mama, babu, amma dai ki ci gaba da taya na addu'a." Mama ta ce, "Sumayya, in dai wannan ne ba ma sai kin roƙe ni ba, don a kullum idan na kai goshi na ƙasa sai na roƙa miki samun zaman lafiya da kuma dacewa a gidan mijinki. Allah kuma ya yi mana katangar ƙarfe tsakaninmu da maƙiyanmu." Amsawa ta yi da amin. Suna cikin tattaunawa sai ga Imran ya shigo ya same su ya ce, "Yayi Sumayya, wai ki zo ku tafi." Ba dan ranta ya so ba ta tashi, mama na sake binta da nasiha tana faɗin, "Sumayya, ki kula sosai idan yanzu ne zaki soma zaman aure kuma zaman ibada." Haka suka rabu cike da begen juna. Mama ta baiwa Imran kullun kayan miya irin su kuka, busasshen kubewa, daddawa da sauransu, ta ce akwai wa Gwaggo da Asma'u. Har suka shigo garin Bauchi babu magana ta shiga tsakaninsu, don ita yanzu sosai take shakkarsa. Ba su nufi gida kai tsaye ba sai da ya biya wani wuri. Faka motar ya yi a ƙofar wani gida mai tangame man gate, ya kashe motar ya ce, "Ina zuwa." Bai jira amsawar ta ba ya fice, ta bi shi da kallo. Hawaye yana shirin zubo mata. Da sauri ta sa gefen hijabinta ta share. Tana kallo yayi knocking, sai da aka ɗan ɓata lokaci sannan aka buɗe gidan. Cin karo yayi da Basira mai aikin gidan, da sauri ta tsugunna ta gaishe shi don ta shaida shi. Ya ce, "Ina mai gadin ya shige ne ana ta knocking?" Rasa abin da za ta ce masa ta yi, domin kuwa Balarabe ya kwashe kayansa ya gudu tun ran da aka kai Dr. Gana asibiti. Can ta har haɗo magana ta ce, "Ni ma ban sani ba, mun dai waye gari mun ga babu shi, babu labarinsa." Daga kafaɗinsa ya yi alamun ba abin da ya sha masa kai da batunsa. Ɗauko chapter ta kawo shi gidan yayi ce, "Mai gidan yana ciki?" Cike da mamaki ta ce, "Ba ku da labarin yau kwanakinsa 2 a asibiti?" Zancen nata ko girgiza shi bai yi ba ya ce, "Menene ya same shi, ko zazzaɓi ne?" Likita dai ya ce hawan jininsa ne ya tashi. Kada kai yayi ya ce, "Wani asibitin kenan?" Ta gaya masa sunan asibitin, ya ce, "Na gode." Sannan ya juya zuwa mota. Fadawa ya yi ciki ya zauna da ƙarfi wanda har ya tsorata Sumayya da take neman zurfafa a cikin tunani. Dafe ƙirjinta ta yi tana faɗin, "Kai man, wallahi har ka tsorata ni. Wai me yake faruwa ne kake acting so strange haka?" Waigawa ya yi suka haɗa ido, nan ta ga yadda wutar bala'i ke ruruwa a cikin ƙwayar idon nasa wanda bai taɓa gani ba. Bai ce da ita komai ba, ya ba wa tuƙinsa cikakken hankalinsa.
A can asibiti kuwa Dr. Gana ne ke faman ihu yana faɗin, "Wayyo Allah na, wayyo kaina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da sauri Hajiya Safarau da Fanan suka ƙarasa wajensa, Hajiya ta tallafa masa ya jingina bayansa da filo. Sai sannu suke aika masa. Duba-duba ya fara yi a hankali ya ce, "Asibiti? Garin yaya? Menene ya faru da ni?" Tunani ya ɗanyi can ya tuna abin da ya faru. Zabura yayi yana faɗin, "Ina ɗan iskan can yake? Ina fatan kun sa hukuma sun tsare mana shi dai ko?" Hajiya Safara'u ta ce, "Alhaji, ka ba hankali, ka ga ba cikakkiyar lafiya bane da kai. Ka bari idan ka samu lafiya sai a yi wannan batu." Idanuwansa ne suka cicciko da ruwa, ya dube ta ya ce, "Safara'u, don girman Allah taimako ɗaya nake so ki yi min, ki taimaka ki kawo min Sumayya, ina son in ganta kuma ina son in yi magana da ita." Baki ta wangale tana kallonsa sannan ta ce, "Abin mamaki dai baya karewa. Garba, wannan wani irin cin mutunci ne kake ƙoƙarin yi min? Ni kake gaya wa in je in kawo maka budurwarka kana son ganinta kuma kana son jin sautin muryarta? To ai naga kai kana da waya, sai ka neme ta, ko kuwa lalube kake yi a duhu bata san kana yi ba?" Dafe kai yayi jin yadda yake barazanar fashewa saboda tsiwarta. Ya ce, "Ki yi haƙuri Safara'u, amma ganin Sumayya ya zama dole. Idan ban ganta ba wallahi zan iya mutuwa. Ki taimaka min, zan gaya miki inda zaki same ta." "Garba, ka mutu mana, idan har ni Safara'u sai na je da kaina na kawo maka ita ne sannan zaka samu lafiya, to wallahi Allah ya ji kanka." Jan hannun yarta ta yi suka bar ɗakin tana faɗin, "Kuma daga yau na gama jinyarka, ka nemo ta zo ta ci gaba daga inda na tsaya." Kuka wiwi yake yi kamar wani ƙaramin yaro. Motar Hajiya Safara'u na fita daga asibitin sai ga ta Suleiman ya danno kai. Samun wuri ya yi fakin sannan ya fito. Ganin wannan karan bai ce da ita ina zuwa ba, hakan ya sa ta yi tunanin wataƙila wannan karan zai buƙaci ta yi masa rakiya, don ga dukkan alamu mara lafiya ne suka zo gaidawa. Ba tare ta bari ta zurfafa cikin tunani ba, ta buɗe murfin ƙofar ta sako ƙafa waje. Sassanyar iskar wannan yammaci ya yi mata sallama. Sosai ta shaƙe ta, sai ta ji wani sanyi da daɗa a cikin ranta. A hankali ta fito ta mai da murfin ta rufe gami da waigawa ɓangarensa. Gabanta ne ya yi wani irin bugawa sakamakon ganin irin kallon da yake aiko mata da shi. "Waye ce ki fito?" Ya tsaya ta da idanuwansa waɗanda ke neman sa ta zauce. Cikin yin ina ta ce, "Na aza ko dubiya muka zo yi ne kuma kana da buƙatar rakiyata." "Haka na ce miki dubiya muka zo? Sannan kuma inda ina da buƙatar ki yi min rakiya ai zan baki izinin fitowa ko?" Hawaye ne shar ya zubo mata. Allah ya gani ba ta jin daɗin sabbin halayen da man ke gwada mata. Gashi ta lura shi ma ɗin yana da zurfin cikin tsiya kamar ta, ya kasa sanar da ita laifin da ta yi masa balle ta ba shi haƙuri sannan a wuce wajen. "Maza koma ciki ki zauna ki jira ni, ba zan daɗe ba. Kuma kar ki sake in dawo in same ki kina wannan kukan. Idan ba haka ba ranki zai ɓaci." Amsawa ta yi da to, sai kuma ya ji ta bashi tausayi, amma ko kaɗan bai bari hakan ya yi tasiri a ransa ba. A sanye ta koma ciki ta zauna, zuciyarta na zafi. Ba a fi minti 10 ba sai ganinsa ta ya dawo ya miƙo mata wata baƙar leda ta windo. Turistai tana kallonsa ya ce, "Karɓi mana, kin tsaya kina kallo na." Hannunta na rawa ta karɓa tana faɗin, "Na menene?" Ya ce, "Idan kin buɗe kya ga abin da yake ciki, sannan za ki san abin da ya kamata ki yi da shi." Yana gama faɗin hakan ya bar wajen, ta bayansa da kallo har ya ɓace wa ganinta. Kasancewar duhu ya fara kawo kai. Buɗe ledar ta yi, ƙamshi ya daki hancinta, nan ta ci karo da ruwan faro, lemon kwali, sai kuma leda a ciki wanda ke tashin ƙamshin. Cirowa ta yi ta warware wani ƙunshin takardar da ke cikinsa, hasken motar ya taimaka mata wajen ganin abin da ke ciki. Gurasa ce aka yayyanka ta ƙanana-ƙanana tare da gasasshiyar kaza, ita ma ɗin ƙanana-ƙanana aka yayyanka ta, sai kuma aka gauraye su, kabeji, tumatir da kuma albasa aka yi kwalliya da su a sama. Sosai take haɗiyar yawo don ba ƙaramin yunwa take ji ba, amma ba za ta iya ci ba ba tare da man ɗinta ba. Hakan ya sa da sauri ta mayar ta ajiye. Samun kanta ta yi da sauƙi ajiyar zuciya a fili ta furta, "Allah ne kaɗai ya sani, wataƙila babu alheri ne a wuraren da muke ta zuwa, shi ya sa man baya so in bi shi. To Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." Shi kuwa Suleiman na shiga ciki kai tsaye wajen receptionist ɗin ya nufa, ya gaya musu sunan wanda yake nema. Su kuma suka duba record book ɗinsu sannan suka gaya masa ward ɗinsa da kuma room number ɗin. Yana zuwa ya samu likita a ciki yana dudduba shi, amma babu kowa da ke jinyarsa, shi kaɗai ne sai likitan. Yana ganin Suleiman ɗin ya ƙaƙalo dariyar dole, zuciyarsa cike da fargaba.
Shi kuma gogon tun da ya samu kujera ya zauna ya kafe Dr. Gana da ido har ya sa ya kasa samun sukuni. Bayan fitar likita, Suleiman ya ce, "Sannu fa, ashe ba ka da lafiya ba mu sani ba. Daga gidanka nake ake gaya min, shi na ce bari in biyo in duba jikin naka." Washe haƙora ya ce, "Eh, Allah sarki, kuma jikin da sauƙi sosai. Na yi zaton zan sami mai ɗakin naka a nan, ko dai ita ɗin tana gida ne?" Dr. Gana ya ce, "A'a, yanzu nan suka tafi gida ita da Fanan. Allah ne dai bai kaddara za ku haɗu a waje ba. Ni kam yaushe za ka koma bakin aikinka ne? Na ga ka ɗan jima a garin nan." Iska ya ja ya fesar tukunna kafin ya ce, "Gobe insha Allahu za mu tafi." Tare da Sumayya? Sosai abin ya shayar da Suleiman madarar mamaki da wannan tambayar da uncle ɗin nasa yi masa, amma ta wani ɓangaren bai kamata ya yi mamaki ba, ganin irin kallon tuhumar da yake watsa masa ne ya sa jikinsa ya yi sanyi. Allah ya sani subutar baki ya yi, "Me yasa kake tambayar ko da Sumayya za a tafi? Kai ma ka san wannan dole ne, don yana da kyau ta zauna kusa da ni domin in sa ido sosai a kanta." Kai Dr. Gana ya shiga girgizawa yana faɗin, "E kam, hakan ya yi kyau sosai, ka yi tunani mai zurfi." Tashi ya yi daga inda yake zaune riƙe da wayarsa a hannu yana da danne har ya isa gabansa. Miƙa masa wayar yayi yana faɗin, "Uncle, don Allah ɗan kalli wannan." Hannunsa na rawa ya karɓa ya fara kallon bidiyon. Zufa ne kawai ya fara keto masa ta ko'ina. "Uncle, a kunna maka fanka ne? Na ga sai zufa kake yi." Da ƙyar ya iya ɗago kai suka haɗa ƙwayar ido, cikin karyewar murya ya ce, "A'a, ka bar shi kawai." Ya faɗi hakan ya fa ƙirga ba tare da ya sani ba. Har ƙarshe ya kalli bidiyon yana salati. Suleiman ya warce wayar a hannunsa yana bin sa da wani irin kallon tsana, sannan ya ce, "Kana son mu tattauna akan abin da ka kalla a yanzu kuma a nan, ko mu bari sai ka warke ka murmure da kyau? Me maganar yanzu?" Ya furta zuciyarsa na bugawa sosai, sai mamakin ta yadda aka yi Suleiman ya samu wannan bidiyon yake yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo.